Kuma dama Annabi ya yi ishara cewa rigimar da take wannan tsakanin ba za ta ƙare ba sai ranar da kiyama ta nemi tashi, kuma daga nan kiyamar ma za ta taso. Ina fata an fahimta. Sannan ta zo ta haɗa da mu a yi gaba. Ina fata an fahimta. Eh, haka ne, haka manzan Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallama. To in ka tuna waɗannan maganganun, sai ka tuna cewa to fa rigimar nan za wahala ta ƙare, haka za a ci gaba da ita har kiyama ta tashi. Kuma za ka tuna cewa maganganun Annabi ne suke tasiri, kuma sai su ƙara gaskata maka gaskiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma gaskiyar addinin Musulunci, cewa abubuwan da Annabi ya faɗa ga sunan suna faruwa ɗaya bayan ɗaya. To sannan, to wannan shine abin da ya faru. To bayan da Amerika da Isra'ila suka cimma nasara na karya manya-manyan ƙasashen da ake ji da su, da haɗin kan ita Iran da taimakonta, aka karya Saddam a Iraki, aka karya Gaddafi a ina? A Libya, aka karya waye ne a Syria? Bashar al-Assad da sauransu. Duk suka karya waɗannan. To tun da sun tabbata yanzu sun gama raba kan kowa, ke suka ce to ke kuma da kika taimaka mana, ai ke ma ba tamu bace. Waɗannan ɗin da kika taimaka muka karya su ne naki, mu ba naki bane, ke ba tamu bace, don haka bari mu dawo kanki. Shine abin da yake faruwa. Duk wata fassara da za ka yi da duk wani abu da za ka faɗa, na rantse da Allah, sai dai in zalunci za ka yi, ba adalci za ka yi ba. Ka san cewa shine abin da yake faruwa. Ku duba ku ga shugabannin Falastinawa tun daga kan Yasir Arafat, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, da aka haɗa kai shi ma aka kashe shi, wanda tun lokacin da aka yi shi har an sai da aka tono gawar Yasir Arafat bayan kusan shekara 2 da binne shi, ana so a yi bincike wai a gane me yasa aka kashe shi, wanda kuma an san da yadda aka yi aka kashe shi. To tun daga nan Isra'ila bata ƙara banin wani shugaba na Falasɗinawa mai kazar-kazar wajen ƙwato 'yancin Falasɗinawa ba sai ta kashe shi. Duk wanda aka naɗa, to ba shi wasu shekaru, wata rana sai a targeting nasa, sai a hare shi, sai a ce an kai shugaban Falasɗinawa. Ana kashe shi kuma washe gari ko a ranar ma sai su ƙara naɗa wani. Haka suka dinga kashe su. Ta inda Iran ta tabbatar da cewa lalle yanzu kan dangantakarta ta wargaje da waɗanda suke haɗa kai da ita wajen yaƙar 'yan uwanta musulmi a Jaziratul Arab, saboda bambancin aƙida da ke tsakaninsu. Shine akwai wani babban kwamanda na ƙasar Iran, Qasim Sulaimani, in ba a manta ba, shekara kusan 4 ko 5 da suka wuce, yana tafiya a motarsa da hida convoy ɗinsa, Amerika ta yi targeting nasa, ta jefa masa bam, ta wargaza shi. Wanda wannan Kasim Sulaimani ɗin, idan da za a gaya maka yaƙuƙuwan da ya jagoranta a cikin ƙasashen Larabawa da ahalus sunnan da ya sanadin rayuwarsu, na rantse ma da Allah sai ka sha mamaki. Amma daga ƙarshe da ta gama biya wa Amerika buƙata, Amerika ta yi targeting nasa, hima ta kashe shi. To ba wannan ne ya fi ɗagawa Iran hankali har ta kai ga ta fahimci tsamin dangantaka ya kai ba, sanda ta kashe ko sanda Amerika da Isra'ila suka kashe Hassan Nasrallah, shugaban ƙungiyar ina? Hezbollah. Ka je ka ji wace ce ƙungiyar Hezbollah. Matsala ta da ku shine ba kwa bibiyar tarihi. Wallahi tallahi, abin haushi nama na jan kare alaramma. Ka je ka ji wace ce ƙungiyar Hezbollah. Mafi yawancin yaƙe-yaƙen da ƙungiyar Hezbollah ta yi a ƙasashen 'yan uwa musulmi ahlus sunna ta yi su, ba akan kafirai ta yi su ba. Haka ne ko ba haka ba? Ka je ka bi tarihi. To ita ma da suka tashi farko tukunna suka yi targeting Hassan Nasrallah, suka wurga masa bam, suka tarwatsa shi, suka kashe shi. To fa daga nan ne to sai zamanto tsamin dangantaka ya kai cewa lalle yanzu kan ba wani ake hari ba illa Iran. To shikenan Sai aka dawo kan Iran cewa to ki dakatar da shirinki na makamin nukiliya. Shi makamin nukiliyan nan fa da ake cewa kada ƙasashen musulmi su mallaka, mafi yawancin ƙasashen kafirai fa suna da shi. Yanzu Isra'ila tana musa bata da makamin nukiliya, amma tana da shi. Amerika kan karara kowa ya san tana da shi. Faransa tana da shi. Ina fata an fahimta. Manya-manyan ƙasashen kafirai tana da shi. Amma yanzu ko kun san duk duniya ba ƙasar da ta mallaki makamin nukiliya in ba Afghanistan ba, abin nan Pakistan, sorry, Pakistan ba, su kaɗai suke da shi. Iran ɗin ce take ta ƙoƙari ta mallaka, suna ƙoƙarin sai sun hana ta, saboda sun tabbata cewa mallakar makamin nukiliya ga Iran to ba zaman lafiya ba ne ga Bayahude ko ba zaman lafiya ba ne ga ba Amerika kafiri. Da haka lalle sai sun tsaye da ita. Ita kuma ta ce ba ta tsaya ba. To don haka aka dawo cewa sai ta dakatar, ta ce ba za ta dakatar ba. Aka dinga cece kuce, aka dinga musayar yawu, aka dinga cacar baki, wanda daga ƙarshe dai sai gashi an zo an hari ainihin wato ƙasar Iran. Wannan wallahi na kawo muku ne a dunkule, amma tarihin ya wuce a yi a cikin awa 2, awa 5, awa 10. Maganganu ne a dunkule masu nauyi, kana buƙatar ka je ka dinga bibiya kana karantawa domin ka gane me ke faruwa a wannan yanki. Abubuwan da in na tuna suke kwantar min da hankali shine wannan yankuna gaba ɗaya dama daga cikinsu addinin musulunci ya fito. Duk malaman da muka yi a tarihi, duk malaman da muka yi a tarihi, mafi yawancinsu kaso 80 cikin 100 daga wannan yankuna suka fito. Kai ba malamai ba, hatta annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya tayar a waɗannan tsakankanun, Allah ya tayar da waɗannan annabawa a nan suka yi rayuwarsu har suka koma ga Allah.